Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci inda muka sake dawo muku da shirin ku na Ku Bani Shawara a sabon salonsa kenan. Shirin Ku Bani Shawara, kamar da kuka sani, shiri ne da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya har ma da halayyar ɗan adam. Yan masu kallo da sauraro, kafin mu ci gaba a cikin shirin namu, muna ba ku haƙuri akan jinkirin da aka samu saboda tangarɗar na'urori da muka yi fama da su kafin shirin ya zo muku a kai tsaye. Da haka bi idnillahi a yau za mu tattauna maudu'i mai muhimmanci a rayuwar zamantakewa, wanda shine amana tsakanin ma'aurata da kuma tasirinsa a rayuwar al'umma. Yan uwa masu kallo da sauraro, bi idnillahi a cikin wannan shiri za mu duba amana tsakaninta da za mu duba amana tsakanin ma'aurata, sannan kuma mu duba yaya amana take a cikin wannan zamani namu da ya shigo da abubuwa da dama a ciki, kama daga abubuwan da suka shafi social media da kuma dai waɗansu hanyoyi daban-daban waɗanda ake ganin cewa cin amanan ma'aurata ne. Sannan kuma mu duba wani abubuwa ne suke jawo cin wani amana, sannan mu duba hanyoyin da ya kamata a ce an bi saboda a magance su. Haka kuma mukan so 'yan uwa masu kallo da sauraro kasance tare da mu a cikin wannan shiri ta hanyar da za ku iya tsoma bakinku a ciki saboda mu ji daga gare ku idan kuna fama da wannan matsaloli. Nakan yi farin ciki da ku saboda tattauna wannan maudu'i tare da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka, wanda babban malami ne sannan kuma yana da rubuce-rubuce da kuma wa'azzuka dai wanda yake da suke da alaƙa akan zamantakewa. Da haka nakan so ne marhabin da babban bakon na malam, muna sake da marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Tayyib, yan uwa kar ku manta dai za ku bibiyan mu a shafin mu na Facebook, inda za ku iya tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri da faɗin ra'ayinku saboda mu karanta su a cikin wannan shiri da za mu gabatar. Malam, kamar da ka ji a cikin gabatarwa, idan muka dawo muka ce za mu yi duba akan amana, ya ta zo a Alkur'ani, ya ta zo a hadisi, kafin mu shiga cikin ainihin gundarin shirin namu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, filin Africa TV 3. Ina ganin mun haɗu ne ba don kai sai don tattaunawa game da abin da zai shafi al'umma musulmi da kuma addinin da al'umma suke riko da shi domin zamantakewa ta yau da kullum. Ana buƙatar ta yi kyawu, in ma akwai gyara a gyara, idan akwai kuskure a yi ƙoƙari a mai da shi ya koma daidai. To wannan muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Babu shakka ita amana abu ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai hadisai marfu'ai musnadai zuwa gare shi, akwai kuma hadisai mauqufai su ma masu sanadi muttasili zuwa ga sahabban, akwai ma maqtu'ai waɗanda su ma sanadinsu ya zama muttasili zuwa ga tabi'an da suka faɗa, dan duk ana kafa dalili da su idan an samu wato ƙarfin, in an samu buƙata ta wato amfani da su. Bi ma'ana muna kafa hujja da Alkur'ani, muna kafawa da hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar wanda muna kafa hujja da sahabin da ya zauna yayi karatu wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin wasu abubuwan da la majalil ra'ayi fiha, Kama irin na tabi'ai su ma ina ganin dole mu yarda cewa fahimtar irin su al-Imamu Malik, irin su al-Imamu Abu Hanifa sun fi ƙarfi bisa ga fahimtar mummunan mutanen yanzu. Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ubangiji ta'ala yana umurta al'umma musulmai su yi ƙoƙari su ba da amana zuwa ga ma'abotanta. Ya faɗa mana wasu wurare da dama na cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman. Babu shakka Ubangiji ta'ala ce mu ɗin nan mun bijiro mun tallata amana akan sammai guda bakwai, ko wace sama an tallata mata. Akan ƙasai su ma ƙasashe, ƙasai wannan na ce ƙasashe kai a ɗauka dauloli, ƙasai ma Ubangiji ta'ala ya tallata musu amana. Wato kamar exhibition ne Ubangiji ya yi, ma'arar da muke cewa nan da Larabci, baje koli Allah ya yi wa zai ɗauka sama duk girmanta, ƙasa duk ƙarfinta da abin da ke ta ce ba ta iyawa.
Wa zai iya
An koma an tallata ma duwatsu, duwatsu suka ce ba su iyawa, amma ƙarshe ana zuwa wajen ɗan adam wa hamala hal insan, sai mutum ya ɗauka.
duk da raunin shi da kuma gazawansa.
Duk da irin raunin shi da wani iri. To kaga wani wuri sai a ce mutum bai kyauta ba, wani wuri kuma sai a ce ya kyauta, ya karɓa abin da Allah subhanahu wata'ala ya tallata mishi.
Malam, me yasa cewa ya kyauta da ya karɓa?
Wato cewa ya kyauta idan
Ba ganin cewa wani nauyi ne da ya karɓa wanda gashi ne yanzu ana ta fama da shi, ana maganin cewa rashin amana da sauransu?
gaskiya ne, wallahi akwai wannan, amma dai in mutum ya lura game da cewa shi Allah idan ya ce ka yi abu to yin ya fi alkhairi. Ai kaga yanzu 'yan adam da suka ansa ai sun fi sama. Ko ba haka ba? Sun fi sama, don yanzu sama da ƙasa gaba ɗaya Ubangiji ta Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, wato al ardu wa ma fiha wa ma alaiha wa ma fawqaha.
Jami'an. Dullil insani.
Ubangiji ta'ala shi ya halice shi don ku. Ko ba haka ba?
Allahu akbar. Na'am.
Summa stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaga sama tana da girman halitta, ƙasa tana da girman halitta, amma kullum ba kana ana cewa kisa ki ji tsoron Allah, sama ki ji dan adam dai ne da ya ƙoƙari ya karɓi wannan. Kuma ga
Ba ganin cewa kamar ci da handama ne da sauransu saboda ɗan adam yana da kwaɗayi?
to kamar yadda ayatar rufe, Ubangiji ta Allah ce innahu, shi dan adam da ya karɓi wannan, kana ya kasance zaluman, mai zalunta kanshi, wato wajen wasu amanoni, jahula kuma mai jahilta al'amarin amana ne.
Na'am.
Wato kamar ishara ne cewa da ya san irin abubuwan da annan kila ko shi da doje.
Da bai karɓa ba.
To wannan dai a gurguje kenan cikin Ƙur'ani. Akwai hadithi wanda
Kenan wannan yana nuna muna irin ƙarfin amana da kuma darajanta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
abin da ke nuna ƙarfin amana wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar wato ko da wani lokaci ita amana an tsago ta ne daga cikin al'amnu. Amana suna ne, amma shi al'amnu masdari ne da ake mustaqqun minhu. Amana ita ce mustaqqa, tsago ta aka yi cikin kalma al'amnu, aminci. Shi ko aminci abu ne wanda yake yana da faɗi, ƙarƙashin shi ne ake samun amana. In an ce amana fa, wato kamar an baka amana ta yanzu, sai ka kiyaye da amana ta ya zan ban ko kawo shakka za a zalunce ni da kai da hannunka ko da bakinka ko da umarninka ko da yardaka ko da kowane irin shi ake nihi da amni, aminci.
Ko da bakin wani.
Shi yasa ma waɗanda ke kula da sha'anin tsaro ana ce musu 'yan amni.
Tsaro da sauransu.
Shi yasa duk abin da ya zo cikin addini sai a ce in mutum na da imani ba zai yi kaza ba, in mutum na da imani ba zai yi kaza ba. To imani din shi ma ai daga cikin menene? Duk kalmar ce ta amnu.
Na'am.
Ko ba haka ba? Wal ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna.
Haka ne. Wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla.
Ku tuna lokacin da muka mai da ɗakin Ka'aba ya kasance bagiren da mutane ke zuwa su samo lada, kuma aka mai da shi amnan, bagire wanda yake amintacce, wanda la yusfaku fihi damu insanin, ba a zubar da jinin mutum ciki, ba a ƙwace ma mutum komi. Idan mutum ya shiga wurin kana amina, ya kasance amintacce.
Ya salam.
To wannan
Tai malam, idan muka duba a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan amana.
to ita amana cikin hadithi kamar yadda al-Imam al-Hudhaifa, ko in ce sahabi Hudhaifa, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ambata a cikin hadithi, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadithaini qad ra'aytu ahadahuma wa ana antaziru al-akhar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labarin hadithai guda biyu. Qad ra'aytu ahadahuma, na ga ɗayan su, wa ana antaziru al-akhar, ina jiran ɗayan. Haddathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubir rijal.
Mm.
Annabi ya ba mu labarin cewa amana ta sauka cikin asalin zuciyoyin mutane. Wato an kai lokacin da akwai amana har da kafiri yana ɗauke da amana.
Mm.
Baya iya ƙarya, baya iya cin amana, baya iya ɓata ɗiyar wani, baya iya abubuwa dai suna ganin duk urfi da al'adarsu ba ta so.
Yani ba dole ba ne sai kana da addini za ka amana kenan.
Ai ita amana ana buƙatar ta kowane gefe.
Mm.
Idan akwai hadisai da yake malaman usulul fiqh suna magana, idan aka ce duk mai imani bai kamata ya yi kaza ba, to ai ko kafiri bai kamata ya yi ba.
Tana cikin makarimul akhlaq. Mm. Mm.
Haka malaman usul suka ambata.
Na'am.
La mafhuma lahu, wato abin da la mafhuma, mafhumul mukhalafa wanda ba aiki da shi.
Mm.
Idan aka ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi, baya halatta ga mace wadda ta yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da yinin ƙarshe, yinin da duniya za ta kai ƙarshe, lahira ta zo, an tasira masirata yaumin wa laila, ta yi tafiya tafiya irin ta wuni da dare, illa wa ma'aha zu maharamin, sai ka ce a sai dai kafira.
Mm. Biduni mahram. Ma'aram. Mm.
To ko kafira bai kamata ta yi ba, ba wai mafhumi a ce a to kafira ya halatta.
Mm.
Don haka sai Huzaifa ya ce da amana ta sauka fi jazr qulubir rijal, thumma nazala alquran, sannan qur'ani ya sauka.
Mm.
Da qur'ani ya sauka kenan sai mutane suka yi imani. Fa'alimu min alqur'ani, suka san wani abu na alqur'ani, wa alimu min sunna, suka san wani abu na sunna. Kaga akwai amanat.
Mm.
Thumma haddathana, sannan annabi ya ba mu wani labari in ji Huzaifa, ya ce an raf'il amana, cewa za a ɗaukake amana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya za a ɗauke ta? Sai ce ya namu rajulun nauma, mutum zai je ya kwanta ya yi bacci, fa tuqbadu al-amanatu min qalbihi, sai a zo a damƙe amanar daga cikin zuciyar shi.
Ta yaya?
Thumma yanamu nauma, sannan ya sake yin bacci, fa tuqbadu al-amanatu min qalbihi hatta yasira atharuha kal majli, har ya zangura inda take zan kamar misalin kanta.
Mm. Mm.
To kalmar kanta ko
Wanda mm.
idan manomi ya je bai fara noma, kamar yanzu ni da hannuna lalace na sagarce haka ko?
Saboda yawan mm. Saboda ba kanta?
Eh, yanzu ban da kanta.
Ya lalace kenan.
Eh, to kaga yanzu ko da zan je yau ce zan yi noma yau, to da na yi riƙa kalme, na riƙa bota kenan ga hannu, to gobe za ka ga wurin duk ya zan kamar na taɓi garwashi haka ko ina ya kukumbura.
Eh. Eh. Mm. Ƙwarai. Mm.
To gurabun amana inda take zaune za ka ga wurin ya taso fa na fiɗa, sai ka ga abin ya kumbura.
Mm.
Fatarahu muntabiran, za ka ga yana tashi sama. Amma malamai suka ce daga gare shi ne kalmar mimbar.
Mm.
Walaysa fihi shay'un, ba komai ciki. Wato haka zuciyoyin mutane za su kasance, wato inda amana take an ɗauke.
Amma me dalilin da zai kawo a ɗauki wannan amana, malam?
To dalilin da zai kawo a ɗauke wannan amana, kusan in ce haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara, don ban hukunce-hukunce suna da ilal wasu, amma abin da suka shafi ibada to bi ake yi.
Na'am. Mm. Mm.
Amma irin ahkam ga ka'ida ta usulul fiqh zaka ga a ce akwai illa ta kaza, za ka ga ma wannan da illa biyu, wannan da illa uku, duk da yake wani zai bata wannan illa ya tabbatar da wancan.
Na'am.
To amma menene zai sa a ɗauke? Saboda ƙarshen zamani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce haka al'amuran da za su kasance lokacin da miyagu za su yawa kenan ga ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ko dai
Ta nan za mu duba mu ga cikin bayanan da za a yi abun zai iya fito mana yadda ya kamata.
ta
Ta malam, bari mu dawo akan amana tsakanin ma'aurata. Idan aka ce amana tsakanin mata da miji, amana tsakanin miji da mata shi ma, tunda duka gaba ɗaya ne. Saboda ka san su gogaye in suka ji an ce amana sai su yi ta dubin ai mata su ne maciya amana.
gaskiya ne, kamar su mazaje, gaskiya ne.
Su mu kenan? Ta malam, me ake nufi da amana tsakanin ma'aurata?
Allah ya sauƙaƙa. To amana tsakanin miji da mata ne, ina ganin su maza ma in sun ɗauka wani abu ina ganin kamar sun yi kuskure.
Mm. Mm.
Ai ita mace kamar ƙwan kaza ne wanda aka yi yanzu, wanda yana buƙatar tanadi gwargwado.
Mhm.
Kaga ƙwai ko ya jima in za ka ɗauke shi ai sai ka riƙa shi da amana.
Saboda ya samu yayi ƙarfi. Mm. Mm.
Ko ba haka ba? Ba kowa ake ba ba.
Ƙawariri kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Farifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, mace kenan.
Na'am. Mm.
Yau maza in za mu lura akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'ala bainakum wa bainahum waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Mawaddatan wa rahma.
Ubangiji ya sanya tsakanin ku soyayya. Mawadda ba a ce mahabba ba, mawadda.
Ta fi mahabba ƙarfi?
Ta fi mahabba, don mawadda ba a cika samun matsala cikinta ba.
Ta wani ɓangare? Mm.
Amma habib da habiba ana iya samun matsala.
Mm.
Amma mawadda, sannan kuma Ubangiji ya ce wa rahma, da kuma rahma, wato tsakanin miji da mata akwai ƙarfin soyayya, akwai kuma rahma, wanda ya fi kyau a ce rahmar da ke cikin zuciyar miji ta fi ƙarfi bisa ga rahamar da ke cikin zuciyar mace.
Mm. Na'am.
Me yasa na faɗi haka? Saboda Allah ya ɗauki amana gaba ɗaya damƙa ma namiji. Saboda me? Ubangiji ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.
Min amwali. Mm.
Ubangiji ta'ala ya sanya maza su ne masu tsayuwa game da sha'anin mata na tarbiyyantar da su, haƙuri da su, ɗaukar amana su, kula da nauyinsu, buƙatocinsu waɗanda suka dace da shari'a namiji aka ba. To ya kamata yau kullum namiji ya zan ya lura da cewa shin ya ba da amanar tashi ko bai bayar ba.
Mm.
Malam Sani, idan ka lura mutum ya san ɗaya da yake cikin zuciya.
Ƙwarai.
Ɗa ya fi ɗiya ƙarfi. To ka dubi yadda ɗa yake cikin zuciyar mahaifin shi, yadda har za ka zo kana wani ɓangare ko wata ƙasa ko wata jiha ko wani gari, ka zo ga wani gari ka ga yarinya, ka nemi babanta ka ce kana so, ya yarda zai ɗauko ta ya rabo ta da gidan shi, mutum ya ɗauka ya baka.
Ya baka. Mm.
Ya yarda in tafiya ta kama ka kilomita biliyan 1000 za ka ɗauke ta ka je da ita.
Ka ɗauka ka tafi da ita. Mm.
To wannan amana ya kamata a ce ta fi ƙarfi wajen maza, kuma ta fi cancanta maza su zan sun lura da ita fiye da yadda ya kamata a same ta gehen mace. Saboda me? Mace tana da rauni, mace tana da
Tai malam, a nan ka nuna idan aka ɗauki mace aka baka, kamar an baka amana ne.
amana ne.
Shin akwai abubuwan da za a iya cewa mutum zai yi ya nuna cewa eh ka kiyaye wannan amana?
Kamar waɗanda 'yan an lura da ni sai a ce na kiyaye da shi baban.
Shi, aiwa, shi mijin dai me zai yi wa ita matar wanda zai nuna cewa eh ya riƙe amanar da aka bashi?
Na'am. To mace tana da sifofi, akwai waɗanda suke ana ganin su, akwai waɗanda suke ba a ganin su.
Mm.
Daga cikin sifofin da ake gani, za ka auri mace.
A ita shi namijin tunda ai ita matar da aka ɗauka aka bashi, ka ce ko kilomita biliyan nawa ne zai iya ya ɗauka ya tafi da ita.
Eh, eh,
An bashi wannan amana. To ai amana tunda an bashi wannan amana akwai abubuwan da zai yi wanda zai nuna cewa eh ya riƙe amana, ko kuma akwai abubuwan da zai yi wanda zai nuna cewa eh ya ci amana, bai riƙe amana yadda ya kamata ba.
shi ne ni so in ɗan buga ma misali.
Mm. Na'am.
Ai mata kala-kala ne, kuma maza kala-kala ne.
Mm. Na'am.
Yanzu misali a ce muna tare da kai matsayinmu ɗaya, ka gane?
Mm.
Sai ya zan sai matarka ta ga ta fi matata jin daɗi.
Mm.
Matsayinmu ɗaya, duk abin da kake samu ina iya in samu.
Na'am. Mm.
Ta fi ta sutura, ta fi ta samun ilimi, ta fi ta samun taimako, ta fi ta samun tarbiyya wajen 'ya'yanta, ta fi ta samun kula da sutura da abinci da kula da lafiya ta in ba ta da lafiya, kai tsaye a je a yi mata duk irin abubuwan da suka kamata.
Na'am.
Wanda har kana iya buga gaba ka ce kana ganin nan unguwar
Mm.
ba wata mata da tafi ku jin daɗi.
Ya salam.
Kuma ina ganin in ma dai ba a fi ni, in ba a fi ni kuɗi ba, to ban dai fi kowa kuɗi na unguwar ba.
Mm.
To ni akan wannan nake ganin har yanzu kamar ina ɗan da wata falala da zan iya cewa na riƙa amana ki gwargwado.
Mm.
Amma ba ta hanyar
Ma'ana ta hanyar ba ta abinci da sutura da sauransu.
ba shi kaɗai kenan ba.
Mm.
In komi duk abin da kake ba mace, Malam Sani, idan gefen addini ya samu matsala to baka ba da amana ba.
Mm. Mm.
Idan an samu gefen addini ya yi, matarka tana da kumatunta cike lafiya lau, ta zo kumatunta sun matse, eh?
Mm. Mhm. Mm.
Ta tamuƙe daka, wannan matsala, wannan matsala, wannan matsala. Ko da wani lokaci gidanka nan ne ya kasance na ake kawo ƙanzo, na ake kawo guntayen tuwo, na ake kawo tsohon kunu, na ake kawo tsohon kamu a tara. Malam Sani, mutum da kanshi na iya gane bai ba matar shi haƙƙin da ya kamata ba.
Takan yi bai da ƙarfi ne malam,
To gaskiya ne.
wanda zai ciyar da ita zai iya cewa haka.
Idan mutum baya da ƙarfi, ai shi ma'azuri ne.
Mm. Mm.
Shi ma ana iya gane cewa ya kyauta mata ko bai kyauta mata ba ta hanyar lura da mara ƙarfi irin shi.
To a nan in mai kallo da ni da mai kallo za mu fahimta kenan irin waɗanda su a cikin gida ba sa ciyar da matansu.
Eh, iyalansu, eh.
Amma idan aka fita waje sai a je wajen mai shayi a ci indomi da ƙwai da bombita da sauransu kenan. Su kake nufi?
Wallahi, wallahi akwai waɗannan maza da yawa.
Mm.
Kuma ba 'yan kaɗan ba, kuma har ma waɗanda adda fahimta da addini.
Na'am.
Za ka ga mutum in an ɗauko abincin gidan shi ranka zai ɓace in ka gani.
Mm.
Amma in ya zo wajen mai shayi za ka ga an kawo mishi kwai kala-kala, an buga buluban ne, menene menene a haɗa. Gidan shi bai iya kashe kifi na miya, bai iya sayi kifi ba nama ba, kifi ya sayi na 500 aka gida bai iyawa.
Mm.
Amma zai zo wajen mai shayi sai ya kashe naira 900.
Aji.
Idan na ce naira 900 na koma Najeriya kenan.
Mm.
Sai fa nawa Nijar?
Za a iya cewa jikka 10 ko jikka 5 dai mafi ƙaranci.
To sai ka ga ya kashe su zama guda, sai ya tashi shi kaɗai ya hambare, ka ga wuyan mutum na murɗaya, suna kyau suna abubuwa, amma matar shi ga halin da take ciki.
Mm. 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 Tai malam, bari mu ji, ka san 'yan uwan namu masu kallo suna da muhimmanci sosai a cikin wannan shiri.
Na'am.
Muna da wani kan layi. Malam Ibrahim, assalamu alaikum daga Najeriya.
Assalamu alaikum. Ina wa malam fatan alkhairi da kuma shugaban wannan tasha mai albarka.
Alhamdulillah, daga ina kake kira a Najeriya, Malam Ibrahim? Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Daga ina kake kira, Malam Ibrahim, a Najeriya?
Assalamu alaikum.
Kwantar su ɗan ƙara ɗaga mana sautin Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina wa malam fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Shugaban wannan tasha mai albarka Alhaji Ibrahim Magawato da kasa da basira da haƙuri.
To masha Allah Malam Ibrahim. Muna. Mm.
Sannan kuma gudunmuwar da zan bayar a wannan
Mm.
shi ne mata suna da laifi, maza ma suna da laifi. Especially mu da muke nan kudancin Najeriya.
Mm.
Za ka ga mutum an ba shi ya je ya ɗauko auren yarinya tun daga kamar jamhuriyar Nijar ko kuma daga Sokoto ko kuma daga Katsina.
Mm.
In ya zo sai ya wulaƙantar da ita, kusan ka ga ya hurɗa ya kulla alaƙar shi da arna.
Mm. Mm.
Ya zama da matar nan tashi ba komai ba. Saboda sai ka ga ma akwai wanda ma sai ya ɗauko aliyar ya shiga da ita ɗakin matar shi ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
To mu da muke dan lura da sha'anin addini muna ta yi musu nasiha da irin wannan, amma kullum abin da ci gaba ke daga ƙarshe ma sai ka ji mutum ya ce shi zai musulunci da ita ya aure ta.
Mm.
Saboda haka ta hankalin maza masu irin wannan da yawa.
To ina ganin. To Malam Ibrahim, muna godiya da wannan tsokaci da kai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba da lada.
Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara wa wannan gidan TV albarka. Assalamu alaikum.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai Malam, ina ganin Malam Ibrahim ya yi tsokaci mai muhimmanci. Abun na fahimta a cikin maganar cewa za ka samu waɗansu idan aka zo neman aure, yanda dai ka san me za a ce, ana nuna soyayya da menene da sauransu. Wani ma zai alƙawari idan na aure ki ba zan yi miki kishiya ko kala maganganu dai ga sunan dai irin na a jawo hankali. Amma da zaran an yi aure ya ɗauka ya tafi sai ga ya maida ta saniyar ware, baya kula da ita, yana mata walaƙanci. Me ta'aliƙin da za ka yi kafin mu sake dawowa?
Wallahi Malam Sani, mu maza ne, amma dole in mutum yana da kuskure dole ya riƙa gane in yana da kuskure ma ya yi bayani inda yake da kuskure.
Mm. Mm.
Ai dan na yi kuskure ba shi ke dan wuta nake ba, in na tuba Allah na iya yafe mini, tunda ya alƙawarin yafewa in na tuba kafin in kai gargara.
Mm. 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 Wa khairu me ayan nan take cewa? Khairu tawabi?
Oh, innama taubatu ko menene?
La,
Kullu bani adam hadithi ne, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in tawwabun.
wanda ke ce kullu bani adam khata. Aiwa, wa at-tawwabun, na'am.
Eh, to wannan shine mafi alkhairin bani duk yan adam.
Mm.
Ya ibadi kullukum tukhti'una bil laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum.
Mm.
Dukkan kuna kuskure dare da rana. Don haka namiji in ya tashi neman mace za ka ga yana canja riga, yana canja tafiya. Akwai ma wa'anda na san da aron riguna suke yi na wasu, za su yi ƙoƙari su samu ma har aron kuɗi ga 'yan kasuwa su cika aljifayansu da su,
Ga aron mota.
da aron mota da wani iri, su je su nuna cewa su suna da kaza, suna da kaza.
Mm.
Menene na ƙarya?
Wani ma wasu har aron gida suke a zo a nuna mata cewa ga gida.
A nuna hoton gida da wani iri. Wannan kuskure ne.
Mm.
Ka faɗi kai ban ma da gida, ni ban ma da gida.
In ma kana da gida.
Sai ta zo ta same ka yanda ka faɗa ma kafi haka, sai ta ji daɗi.
Sai ta ji daɗi.
Mm.
Idan ka ce ma mace ne fa almajiri ne, ko ni ƙaramin ɗan kasuwa ne, ko ni ƙaramin ma'aikaci ne, ka huta.
Mm.
Don haka in ta zo ta samu ka ɗara haka, sai ta gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan malam irin wannan ƙaryayyakin da sauransu, mace ta zo kuma ka maida ta ka saniyar ware, ba ka kula da ita da walaƙanci. Cin amana ne?
Cin amana ne. Kuma idan namiji ya kasance haka aka san da yana cutar da mace, in zai fita da ita wata ƙasa kada a bari.
Mm. Mm.
Eh, haka yake rubuce har cikin fiqhu mu na Malikiya. In dai mutum ya tabbata azzalumi ne, to haramun ne ma hukuma ta bashi ya fita da ɗan ƙasa, ɗan ƙasa ya fita da shi zuwa wani wuri kuma ya je ya hallaka shi.
Na'am. Na'am.
Don haka maza masu ƙarya da wasu abubuwa, mu ji tsoron Allah, mu daina irin haka. Kai menene, faɗa mata gaya da kake. Shikenan, in tana da abin da za ta faɗi ta faɗi, ka faɗi, shikenan. In rabuwa rabuwa, in shiri shiri.
Shi zai sa ya zamanto cin amana.
Shine. Amma ka je ka kwaso, ni na ga matar da ta zo ta ɗauko kaya daga Sokoto ta zo ƙauyen mu, wanda yake na buɗe abin ƙwarai.
Mm. Ka ƙara buɗe shi.
To to shine da take ta zo gidanmu tana gaya ma hajiyarmu cewa ga yadda mutumin ya je ya ce mata ya je da kaza, ya je da kaza, ya je da kaza, gashi ta zo ta ma samu ɗakin jinka yake ciki.
Mm. Astaghfirullah.
Ɗakin ta ma ba ma siminti, daɓewa ne an kai an yi daɓe.
Mm.
Da ganin ta kai ka san ba macen da ya kamata a ce ma wallahi ya auro irin ta ba.
Ya aura ba. Mm.
Matan nan haka ta zauna nan ta kama cin dussa da wani iri, ta samu rashin lafiya kuma ta rasu.
Astaghfirullah. To Allah ya kyauta. Tai malam, lura da lura da lura da cewa ita eh, ita eh, miji shine goga za a ce.
Kaga irin wannan ya zancen amana. Bai kamata ba, yana da kyau mutane su ji tsoron Allah. Miji shine goga, kuma su sun yarda ai mace ba ta da ja.
Na'am, shine goga. Eh, tai.
Ai kullum mace tana son mijinta a ce wane ne.
Mm. Shi yasa sau da yawa idan aka zo ana magana amana za ka ji ana cewa mace ta kula da dukiyar mijinta, ta kula da yaran mijinta, ta kula da duk wani abu wanda yake da alaƙa nashi, mutuncinsa da sauransu. To a nan wani ɓangare ne ko in ce me mace za ta yi wanda zai nuna cewa ta kare dukiyar mijinta, ta riƙe amana a wannan ɓangare?
Ƙwarai ƙwarai kuwa. To Allah ya saka da alkhairi. Malam Sani, da yake duk dai ma'aurata muke, ko ba haka ba?
Mm. Haka ne.
Akwai abubuwan da za ki yi ya ke yar uwa ko uwata ko kuma ƙanwata ko yayata, wanda za a gane lallai ke kiyaye menene mijinki.
Mm. Mm.
Wato za ki yi ƙoƙari ya kasance alaƙa ku da miji ta kai ta fi ƙarfin alaƙa mijin da ƙanan shi shaƙiƙi ko li'abi ko ma wane ne.
Mm.
Wato ta hanyar ya yarda cikin zuciyar shi cewa lallai lallai ba za ki ha'ince shi ba addinance.
Na'am.
Ya yarda cikin zuciyar shi lallai cewa ba za ki iya ha'ince shi ba mu'amalance ga rayuwarki ko ma ga abin da ya kasance ko gatari ke gare shi cikin gida, ya san ba za a ɗauka ba inda kina nan.
Mm.
Ba wani abin da zai ɓata gidan in dai tana sane ba kuma da ƙarfi ba. To irin wayannan idan miji ya riga ya samu yarda mace irin haka, kuma sai zan sun yi auren so, to za ka ji irin su ne ake cewa ai ta shanye shi, ai ta yi mishi kaza, ai ta yi mishi kaza, ba wani sha ba ne.
Saboda ya ga amanarta da abun nan ɗinta yana yi mata duk abubuwan da ya dace.
Irin yadda ta ka gani, to macen da ta kula ma da gatari ko wuka, to kai kenan ya kake zaton ta kula da kai?
Mm. Ballantana wani abun da ya shafi dukiya.
Ballantana wani abu da ya shafi ɗan da kuka haifa tare da ita ko dukiyarka da yake ta san da dukiya ita ce zaka gina ta da ita, ai babu za a yi ta yi sakaci da irin wannan ɓangaren.
Mm. Mm. Na'am. Tai malam, kamar irin matan da ake ba cefane alal misali na kuɗi, a ɗan cire wani abu daga ciki a ringa yin adashi, wannan cin amana ne na dukiyan miji?
To wannan yana da tafsili.
Mm.
Ya zo cikin Mukhtasar Khalil, babu nafaka.
Na'am.
Miji idan ya ba mace, kamar yanzu ko da tuwo mace ta ci ne cikin gida, da ta kai ta ce alhamdulillah, wannan sauran ba nata ba ne,
Mm. Nawa ne nan?
na mai gida ne.
To ai an ba ta a kanta ci kenan, tana da ƴanci ta rage ta ci abun da za ta ci, ta rage ta aje, in ta daga baya ta zo ta dawo a kan shi tunda mallakinta ne.
In ta ji yunwa kenan, in ta ji yunwa wannan kuma sai ta ɗauko ta ci don haƙƙinta ne.
Mm. Na'am.
Amma da ta ƙoshi wannan da ta raga namijinta ne. Abu guda za ta yi shine ta ɗiba ta yi sadaka, sai Allah ya bata ladan miƙawa, shi kuma mijin a bashi ladan kawowa.
Mm.
Amma akwai daga cikin malamai suka ce in har Allah subhanahu wata'ala ya kaddara dama mijin kowane wuni yana ɗebe wani kaso ya bata bai tare da cewa nawa ke isa ko kaza kaza ba, to wannan in wani abu ya yi saura tunda ya bata ne ba wai ya ƙididdige.
Na'am.
Ya san akwai miyagun maza fa wayanda manja ma ɗakin shi yake nan baraya shi da man ko menene nan yake, shinkafa shi ke zuwa ya auna musu.
Masu ma lissafa magi su ringa bayarwa.
Ka san da akwai irin wannan kenan.
Eh?
Ka ji mutum na ta faɗa magi a ce za ki sa.
To ina riƙe amana a nan malam?
Na riƙe amana, kaga wannan babu riƙe amana.
Mm.
Wayannan suke koya ma mata sata, irin wayannan maza.
Mm. Tunda baka wadata su ba.
Tunda baka wadata su ba, za ta saba da ɗiba, wata rana har ta ɗiba ko babu buƙata.
Mm. Mm.
Idan ko ta ɗiba akwai buƙata, ba ta da laifi har ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Dan hadithin Hindu zaujatu Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhuma ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta ce ya Rasulullahi, inna Aba Sufyana rajulun shahihun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aba Sufyana mutum ne marowaci, la yu'tini ma yakfini ana wa ahli ne ko abna'i, baya isa ta ni da ƴaƴayena, illa ma akhastu minhu, sai dai abin da na ɗiba da kaina ɓoye.
Mm. Wa ahli. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzi ma yakfiki, ki ɗibi abin da zai ishe ki da ke da ƴaƴanki, ba laifi.
Mm.
To maza mu ji tsoron Allah, mata mu ji tsoron Allah. Lokacin da ke san da cewa miji ya ɗauko ₦5,000 ya baki, to ki lura sai ki ce a ai kuɗin ma sun ma ba wa ai rage sun yawa, sai ya ce a na baki ne, shikenan ki ce halat malak, je ki shiga adashe.
Je ki cefane. Mm. Malas.
Abin da ke tara da zaki so jirgin saman da zai ɗauki mutum 500,000 zuwa Maka ya dawo, naki ne.
Mm.
Allah subhanahu wataala ya kashe ya baki. Amma ke sani ke ce akwai kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza, sai ya baki.
Kuma an bayar ba za a siyo ba.
Da ya baki kuma sai ki je ki ɗan rage wannan, ki ɗan wani wata gwamnati ta wucin gadi.
Eh.
To wannan duk abin da ke tara gaskiya ka'ida ne bai zama halal gare ki ba, sai dai ki gaya ma mai gidan in kina so ki ce wallahi wane ya cikin irin abubuwan da ke kai kawo cefanen nan, kasan akwai da aka rasawa, akwai da aka samu, to na ɗan rage wani abu gaskiya shine ne ta yin kaza ne kaza har na samu kaza, me ka gani da shi, ko ka bar min ko in baka.
Mm. Sai malam akwai wasu wanda su ajewa suke yi ba su faɗa da niyyar cewa a bari zan tara wannan abun ko da a ce Allah ya ƙaddara wani lokaci an shiga cikin matsi babu, sai in fito da wannan abun da na aje sai mu yi amfani da shi.
To irin wannan ana son ta
Ba tare da an faɗa, ba tare da ta faɗa ba.
ba tare da ta faɗa mijin ba, ana son ta.
Mm. Mm.
Don faɗa mashi ma kamar wani kamfen ne take na gane, amma shi da kanshi ya gano wata akwai namiji, akwai daƙiƙai, akwai haƙuri maza, don nima namijin ne ko ba haka ba.
Mm. Kai.
Ya kamata in ka gane gidanka sai ka ce ah waya aka yi ne na san da kaza kaza kaza, ta ce a ai akwai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da na zan ina tarawa, shine zan ina tafiyar da shi yanzu cikin gidan kaji kaji.
Eh. Mm.
Wannan miji zai ƙara son ta sosai, santi zai rinka yi cikin abokanan shi.
Ya salam. Tai malam, ɓangaren abun nan, amana wajen kiyaye sirri tsakanin miji da mata. Wani shi ma ɗin abun da suka yi da matar zai je waje ya faɗa. Ita ma ɗin abun da suka yi da mijin nata zai je ya faɗa. Shi wannan shi ma ana lissafa shi cin amana ne tsakanin ma'aurata.
Yana cikin cin amana kuma yana cikin sabo, yana cikin kaba'irori, wato abubuwan da Ubangiji ta'ala ba ya so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu dalilin da zaka je alaƙar da ke tsakaninka da matarka kana gaya wa mutane gefe, kamar babu dalilin da zai kai tsakaninki da mijinki ki zan kina gaya wa mutane labarin mata. In sun ma gane kina tona asirin mijinki, to ai sai da kansu in ke daga za su ce ai wawuya ce, ai kaza kaza, to kai in tana da hankali za ta yi kaza, za ta yi kaza, ai ba za ta yi ba.
Ai dama mun san ta. Mm.
Kuma Bahaushe ya ce matan mutum kabarinsa.
Mm.
Me ake nufi? Abin yana da harshen damo. Idan Allah ya kaddarci ka auri mace kana ɗan Najeriya, sai ya yi ma sanadin ka shigo Sudan sai ka yi aure nan, kamar in Allah ya nufi nan Sudan za ka rasu, haka ne.
Mm.
Wannan kabari kenan. Na daga cikin ɗabi'a kabari, in an rufe ka cikin ba zai bari a jiwarinka ba, ba zai bari a ga mutuncinka ba, ba zai bari a ga damar walle ka ya buɗe al'aura ka wani wuri ya zo ya To mace haka take.
Ya salam. Sutura ne gare ka.
Mace sirri ce. Idan mace ba ta da sirri kuma ai babu mace.
Mm.
Duk mutumin da ya rasa mace mai sirri shikenan ya rasa mace. Amma mutumin da ya samu mace mai sirri to shikenan ya gama komi.
Kaga harkokin shama na kasuwa da yake da jama'an waje da sauransu duk zai iya saka ta ciki. Amma idan ya ga cewa ba ta riƙe, ba ta da sirri,
Sosai. Ya gabata da sirri, in zai shigo gida da kuɗi dole sai ya tsaya ya shirya, in akwai ƙasa zai turbuɗe wasu ya yi menene da sauransu.
sai ya shirya. Kuma duk da ta san cewa ita ba ta da sirri, idan yana yin irin wannan abubuwa saboda kar sai ta yi ta ɓata rai tana abun ta ce ba.
Ta ce ai bai ni duk zaman da nake da kai baka amince mini ba, ni ban san kaza kaza.
Mm. Na'am.
Ka ce a'a ba amince miki abba ba haka dai, a'a to in ka amince mini kaza kaza to laihinki ne. Ai ba abin da ya rena namiji ya murɗe shi ya dawo da shi kan hanya kamar mace.
Mm.
In dai an yi auren su yana son ki, To za ki gan shi ga fili kila shago ne yana iya buge kowa, amma in ya zo za ka ga da mace ka juya shi da take so.
Ko? Mm. Mm. Tana juya shi. Tai malam, me nake so in ce akwai ya salam. Irin wanda yake da mata alal misali zai je ya nemo wata. Wani sai ga saboda ya ga cewa ya samu son wanda yake so ya ƙaro.
Eh, sai ya kyautata ma.
Sai je ta a ba kyautata ba.
Eh,
Zai je yana faɗin waɗansu maganganu a kan ita uwar gidan tashi saboda ita waccan amarya ta so shi. Yana ɓata ta wadda za ta shigo.
wadda za ta shigo.
Eh, shin wannan cin amanar ta ne wajen abun nan ko?
Ai bai ma iya neman aure ba.
Mm.
Ai matar da za ka nema, ka gane, ta tabbatar da lallai ta gida ɗin nan tana da ƙarfin lamba sosai wajenka.
Na'am. Mm.
Idan har tana da ruhi na ƙwarai, to ta yi ƙoƙarin yadda za ta yi in ta shigo ta san wadda za ta yi, wai yaya menene menene. Ai ka je ka lalata wannan ta gida, ke ma ki sani haka zai miki in ya tashi nemo wata.
Ai kamar ma ya lalata gidan nashi ne gaba tunda bai ce dai a zo a zauna lafiya ba.
Ai ya lalata gida. Ai ni abin da yasa nake son aure ki saboda ki zo ki gyara gidana wallahi, dan ni ban yi sa'a aure ba, kaza kaza kaza.
Mm. Astaghfirullah. Ai ƙazama ce ba ta iya abinci ba.
Bata iya abinci ba, sannan bata iya ɗaura zane ba, kuma kai ko fira take yi ba daɗi, menene menene, ita kuma sai ta saki baki ga lalato. Naki zai zo gaba. Kaga ya lalata gidan shi.
Ita tana ganin ita 'yar lele ce yanzu.
Wannan kuskure ne, wannan bai iya zama aure ba.
Mm.
Allah kada ya samu irin wannan. Ka nuna ma wadda za ta zo ƙarfin lamba da wadda ke ga gidan nan, sai a ce ta shanye ka, to ta shanye ka mana, ke ma ki zo ki sha.
Mm. Na'am.
Ba akwai saura ba, zo ki sha, ai waccan bata shanye duka ba.
Mm.
Ta shanye ne, inda ta shanye duka ai da ba a gani na. Don haka wannan ta gida ta shanye ne, tabbas ta shanye ne.
Mm.
Ke kuma fa idan ba ki iya sha sai ki haƙuri. Amma akwai abun lalaci kamar namiji ya je ya kama lalata matar gidan shi, ai wallahi. Ni fa in ba don ma tsohuwa da ta ce in riƙe ta ba, wallahi da yanzu na jima da rabuwa da ita. Ta
Ko ringa cewa fa auren ni ma fa kawai auren gida ne fa aka yi mana.
auren gida ne, auren ba wai ina so ba, kawai an liƙa min ita ne kawai.
Ba wai don ina son ta ba. Mm, kawai an liƙa masa ita ne.
To kamar yadda su ma wasu mata za ka wallahi tallahi ni in ba iyaye ba, ni mi zan yi da kai da ma yan aure, wallahi gara a ce miji na jaki ne ko ma kare, menene kaza kaza kaza.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga wannan cin amanan da irin waɗannan abubuwa sukan ka rusa gida da kuma rusa al'umma ma gaba ɗaya. Saboda idan gidan naka bai yi ba ka gina shi yadda ya dace ba, yaran ka su za su taso suka ga irin rikita-rikitan da ake a cikin gida, dole su ma za su ɗauka su sa unguwa, unguwa, al'umma har sai ga abubuwa sun abu nan.
Ana ko magana sannan da ɗanka ya isa neman aure a kawo gidan sai a ce a'a, a gidan wani ba, a ce ina.
Mm. Mm. Astaghfirullah.
Ai wannan gida ba gidan da ake kai mutum ba ne.
Mm.
To kaga ya kamata dai kai namiji ka sani in ma zinariya ce za ka jawo, in ma menene, to ka kimanta ta gida.
Mm.
Idan ka kimanta ta gida to waccan za ta ce oh to ashe kenan wane ya iya riƙon aure, to sai ta bi hanyar da za ta bi ta jawo ka ita ma.
Mm.
To wannan shi zai sa ta yi ma so so na gaskiya ko kuma ku rabu.
Mm.
Wannan shi an mafi alkhairi, ka nuna mata lallai wannan fa ta gida tana da kima sosai da sosai.
Na'am.
Akwai wanda ke cewa ai menene kaza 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 game da malamai, a ce ai malam yana son wance kaza ko kaza kaza kaza.
Mm.
To ya za ka yi?
Mm.
Eh, ai wani mawaƙin Hausa ya ce dole in waƙa an saye ni ne an biya ni.
Mm.
Namiji sai ya shi bai da wuya, amma ta gehen mace za ka ga mutum yana cikin mota bayan dariya baya menene, amma da ya ga wanda yake so sai ka ga ya sai ka ga ba namiji ba ne.
Duk da in kuna tare yana ce muku ma baya son magana yana matsa fuska.
A ce baya son da Allah bai son surutu, amma ana ka sai ce kai tsaya mana, tsaya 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 yau ribas.
Amma aka je can sai
To in mata sun gane haka ina ganin ya kamata su ɗau mataki.
Na'am.
Akwai materials daban-daban waɗanda ake yi na jawo namiji a juya shi a sa shi ga hanya, amma kada a yi abubuwan za su kasance su lalata mutuncin miji.
Mm. Na haka kenan kiyaye sirri da tsakanin mata da miji, musamman wurin zuwa idan aka je bukukuwa da sauransu, yani yana daga cikin riƙe amana kar ki kawo magana akan mijinki ko kuma idan wata taka za ta zo ta yi tsegumi maki akan mijinki kar ma ki saurare ta.
Allah ya saka da alkhairi. Ai inda daɗi, Inda daɗi ai mawaƙin ɓarawan Gambo ya ce ai inda daɗi ka je da kanka, ai ba mu tsar ma tambaya ba, ko ba haka ba?
Riƙe amana ne. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Eh.
A inda daɗi ki soke mijinki tukuna.
Eh, ƙwarai.
Amma yaya kai ni wallahi duk da yake ni ba tsegumi nake so ba, ina gode ma Allah wallahi, amma ni ina tausaya miki. Wani sai in gama kaga hanyar za a biyo mata, sai in ga kaza kaza kaza, ina ma ke sani yanzu ma kafin ma in zo in ke san ma irin yadda ni da shi kaza kaza.
Kaga ta hanyar da za a biyo irin
A'a, to shi ba auren so kuka yi ba halam, a auren so muka yi kaza ka to nan za ta samu dama.
Aji. Mm. Tana takula kenan. Na'am.
Don haka ina kira ga mata, don Allah ki kiyaye sirrin mijinki. Macen da ta kiyaye sirrin mijinta tana da kima, kuma in ya kore ki wallahi Allah zai hore miki wanda ya fi shi, saboda labarin ki zai kai ko ina.
Ya salam. Tai malam ka kama maganar kora. Wani lokaci idan rabuwa ta zo, za ga ko ne zai ƙoƙarin, musamman idan an rabu ba tare da jin daɗi ba da sauransu. Ko ce ko shi namijin, mijin ko ita matar tana ƙoƙarin fallasa sirrin da ta sani akan mijinta ko kuma shi ko sirrin da ya sani a kanta. Shin wannan shi ma cin amana ne duk da cewa sun rabu?
Yana cikin cin amana, don Ubangiji ta'ala bai yarda a yi wannan ba, don ya ce wala tansawul fadla bainakum, ko da auren ya rabu kada ku manta da akwai falala da wata daraja da wani abu da Allah subhanahu wataala ya taɓa haɗawa tsakaninku.
Mm. Mm. Bainakum subhanallah. Allahu akbar.
Ai mutumin da ya baka mata, ka gani ko ya ce wala tansawul fadla bainakum.
Shin ce bin Allah maganin wayyo Allah malam. Subhanallah. Mm.
Me yasa ya hana idan mutum matar shi ya sake ta har ta ƙare idda, in ya dawo yana so ta nuna tana son shi ta koma wurin shi yafi?
Mm.
Ya ce wala ta'dhulu wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna, ko fala ta'dhuluhunna an yankihu an yankihu menene, fala ta'dhuluhunna an la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Na'am. Ayan nan ba ta zo min ba.
To ala kulli halin dai bari in kawo shi tafsirance.
Ina alaram zai zo ya taimaka mana. Eh.
Malam Abubakar kuma cikin raddul azhani ya ce wala ta'dhuluhunna, ai kada ku hana su.
Mm. Mm.
Yace al-khidabu lil awliya'i lianna hadhihi al-mas'ala, don wannan mas'ala nazalat ala Maqil ibn Yasar, ta sauka kan Maqil ibn Yasar, lahu ukhtun talaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta, fa arada an yuraji'aha, sai ya so ya maida ta, fa mana'aha Maqil.
Mm.
Maqil ya ce ina ai yayi muna wulakanci, ba za mu bari a koma ba kaza kaza. Allah ya ce a fala ta'dhuluhunna.
Ya salam.
Can ƙarshe Ubangiji ya ce wallahu ko kuma zalikum azka lakum, maida ta gidan mijinta da ta saba da shi, shi ya fi tsarki gare ku ayyuhal auliya, ya ku waliyai.
Mm.
Wa atharu lahunna ko lahum, shi ya fi sauƙi gare su su mazajen ko matayen.
Na'am.
Saboda mi? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah shi ya san abin da adda maslaha wanda ku ba ku sani ba. Don haka sai mala ya ƙara cewa fattabi wa amrahu, tunda ba ku san inda maslaha take ba Allah ya sani, to ku bi umarnin shi. Amma ka zo ka ce ya iska ce, ba ta da mutunci, tana kaza tana kaza tana kaza tana kaza tana kaza.
Wani ma abun har ya kai ga aibanta mutum akan halittan da Allah ya masa.
Allah ya ma ce to ni haƙuri ɗaya ne fa, ka dubi da bakinta yake, ka dubi da idanunta suke, ƙananan idanu gare ta fa, kaza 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 kaza, menene menene.
Kana faɗa. Astaghfirullah. Mm. Na ce ƙazama ce menene?
To wannan ka ɓata kanka. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare.
Na'am. Tai malam, akwai ɓangare mai muhimmanci shi ma daga ciki ana cewa kaman riƙe amana ne kan abin da ya shafi yara, 'ya'ya tsakanin ma'aurata. Me zan yi ni miji ko ni mata wanda zai nuna cewa ko ita mata wanda zai nuna cewa na riƙe amanar mijina, shi ma ya riƙe amanar matar shi ta gefen 'ya'ya.
Ta gefen 'ya'ya.
Mm.
To ka san mata kala kala ne.
Na'am.
Akwai waɗanda ba su fahimci menene son ɗa ba.
Mm.
Abinda wasu suka ɗauka son ɗa shine idan yaro ya ɗan sasa ka sau mai mota ta abin nan da sauransu, in ya isa wayo ya yi wayo ka sai mai wani babban abin hawa ana tukawa, ba su damu da janibin ilimi na addini ba. To wannan za ta ce mijinta ya kyauta mata. Na taɓa ganin wata mata wadda ta bani labari, mijinta gaskiya yana da kayan aiki sosai.
Mm.
Ta ce wallahi malam, babu abin da zan ce ma wane illa in ce Allah ya ƙara mai rufin asiri.
Allah.
Ina da masters kuma law ne, masters fa law, kama law wannan kama ce civil law.
Mm. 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 Na'am.
Ta ce digirinta na biyu, wato da na farko da na biyu duk akan law.
Digirinta na biyu kenan. Mm.
Ta ce ina iya zuwa in je in kama defense na defending na wasu abin nan, ko ba haka ba.
Ta zamo abun nan lauya. Mm.
Ta ce amma sai ya ce ba ya son in yi aikin. Alhamdulillahi. Ta ce kaga waccan sarƙa ce, ta ce miliyan 5 ya so min ita, kuma yanzu an kai shekara 7 wannan magana da muke yi.
Mm.
Ta ce na je Dubai tare da shi ban san iyaka ba.
Na je umra, na je aikin hajji, na je umra, na je aikin hajji, na je Ingila, na je America, na je Japan, na je China tare da shi. Ɗana an sa shi makaranta, ya sauƙi Alƙur'ani, ya iya karatun Alƙur'ani, an hana shi miyagun abokanai, an kula min da shi, babu yadda za a yi ya face sai an ce a je da shi asibiti a dubo shi.
Mm. Komai ƙanƙantar rashin lafiya.
Don haka malam, yaya zan yi banda abin da zan ce ma wane illa in ce Allah ya biya shi. Ta ce ka ga jeep ƙofar gida ja? Na ce na ganta. Ta ce to miliyan 11 ya sayo ta. Yaron nan nawa ɗan shekara 16 shi an ka soma jeep ɗin.
To nan a nan me kake so ka nuna a nan na cewa ta riƙe amana ga 'ya'yanta?
Abinda a shi ta riƙe amana, ta yadda ta gane mijin ya kyauta mata.
Mm. Mm.
Ai ba duk mace ce ke gode ma miji ba. Yana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine zai kai mafi yawan mata cikin jahannama.
Mm.
Saboda ɗaya su da zaka kyautata mata tsawon zamani ta ga wani aibi sai ta ce ba taɓa ganin alkhairi naka ba ko kaɗan. To haka ta ci gaba tana ta ba da labarin alkhairorin miji, ya kula da iyayenta, ya kula da kaza, sannan uwashi gashi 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 da sauransu. Ga ɗiyanta, tarbiyyar da take so a ba ɗanta kada a wuce shi gefen ilimi na addini na zamani da jin daɗi na sutura da abin hawa da samun mai abokanai na ƙwarai.
Mm. Ma'ana nan ita su ma yaran kenan ta kula da su, ta riƙe amana kenan na yara.
Ta kula da su don inda bata san ciwon kanta ba da abin da za ta himmatu da shi mota kawai, ba karatun Ƙur'ani da za ta bani labari ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai dai ita ma ta ɗan samu wani aibi.
To malam, ana nuna mana lokaci ya kusa ƙare mana, duk da akwai abubuwa masu muhimmanci wanda suka shafi ta ɓangaren amana na yara, musamman ma kula da karatunsu, tarbiyyansu da kuma fitarsu da kuma wanda suke abokantaka da su wanda suna da muhimmanci, da kuma ɓangaren da ya shafi fitan yara talla da sauransu.
Ta.
Shin idan aka ɗora wa yara talla ba tare da shi babansu ya sani ba, yana cikin cin amana? Ina ganin wannan bi'iznillahi a sati mai zuwa za mu dawo sai mu ƙara tattauna akan abubuwan da suka shafi wannan ɓangare wanda akwai amana wajen neman izini da kuma mutan gida da sauransu, wanda maudu'ai ne masu muhimmanci sosai.
Ubangiji ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah za mu dawo sai mu tattauna akan su. Muna godiya.
Ubangiji ta'ala ya kai mana da lafiya kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Amin ya malam.
Allah ya ba mu lada abin da aka yi, Allah ya kare mu ga kurakuran da.
Amin ya rab. Tabi yan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mana halinsa, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu inda za mu sake dawowa saboda ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i mai muhimmanci na amana tsakanin ma'aurata da kuma tasirinsa a zamantakewa. Da haka muna farin ciki sosai da ra'ayinku da kuma abubuwan da za ku faɗa akan wannan maudu'i a shafinmu na Facebook, Africa TV Channel 3, Africa TV Channel 3 bi idnillahi. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, ni da na gabatar da wannan shiri, musamman ma dan uwa Muhammad Shahir wanda ya shirya wannan shiri, kama daga Ammar wanda yake muna rubuce kuma yake sada ni da ku, sai kuma dan uwa mai ɗauka mana hoto Malam Abdurrahim, sai injiniyan sauti Malam Ibn Majah Bukhari, sai mai ba da umarnin wannan shiri Malam Hani Abu Sultan, sai kuma wanda yake ɗakin watsa shiri Malam Ahmad Ishaq. A madadin dukkan waɗannan da kuma babban bakon namu a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka muke godiya, sai kuma da kuka zauna a tsawon wannan lokaci kuka bibiye mu, muke cewa mun gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mako mai zuwa ranar Alhamis. Shukran.
Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Mun gode.